To jama'a, sabon update, sabon update, sabon update, sabon update. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a sato kasa katsin da ake samu tsakanin Iran da Amerika, musamman a yankin mashigar Hormuz, wanda al'umma dai sun san yacce a kwanan nan aka yamutsa hazo a mashigar Hormuz ɗin nan game da jirgin ruwan dakon kaya na Iran, dakon mai na Iran, wanda Amerika ta kai wa hari, ta wanda wannan ya sa ita ma Iran ba ta yi wata ba ta mayar da martani, wanda ya kai ga har Amerika ta kai hare-hare a wasu tsibirai na ƙasar Iran da suke bakin ruwa, wanda hakan ya sa aka kai ruwa rana sosai, aka yi wani gumurzun yaƙi, wanda a yanzu haka ana ci gaba da fafatawa da murza gashin baki a mashigar Hormuz. To a yanzu haka, 'yan uwa, tura ta kai bango. Iran dai ta ci gaba da baza capacity a mashigar Hormuz ɗin nan, wanda a yanzu haka Iran ta fito ta bayyana cewa ma ita yanzu ta sa doka a hukumance, duk wata ƙasa da ta san ta sa mata takunkumi, to babu ta yacce za a yi ta bar wannan ƙasar ta wuce ta shi mashigar Hormuz, ko hana maza ha mata, saboda sama da shekara 40 ƙasashe an samu wasu ƙasashe da dama sun sa wa Iran takunkumi. Saboda haka su ma sun sa takunkumi, sun ƙara ƙaƙaba takunkumi a mashigar Hormuz, musamman wa'annan ƙasashe da suka sa mata takunkumi. Babu wata ƙasa da za ta wuce ta mashigar Hormuz a yanzu. In kaga wata ƙasa ta wuce ta shiga mashigar Hormuz a ƙasashen da suka san sun sa mata takunkumi, to sai sun biya kuɗi. Babu gudu ba ja da baya. Kuma muddin aka samu Amurka ta ƙara kai mata hari, to ba wata wata, a shirye take ta fatattake su, su ma ta fatattake sansanin Amurka, su kai musu muggan muggan hare-hare, wanda a yanzu haka halin da ake ciki kenan a hukumance. Ƙasar Iran ta fito ta bayyana wannan, wato sama da shekara 40 fa an sassa wa Iran takunkumi. Magana ta gaskiya, ina Najeriya? Ya kamata ta zo ta ɗau samfur, ta ɗau course a wajen Iran. Shekara 40 an sa wa Iran takunkumi na karya tattalin arziki, amma daga shekara 40 ɗin nan zuwa yanzu, wallahi duk da takunkuman da aka sa wa Iran, kowa ya gani Iran ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ci gaba da gina ƙasarta, ta ci gaba da yin duk abubuwan da take, ba ta fasa ba. To ina ga babu takunkumi a kan Iran? Ai da ci gaban da Iran da za ta samu sai Allah. Amma takunkumai, takunkumai, takunkumai da aka sa wa Iran suna da yawa. Amma a haka shugabannin Iran ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun ci gaba da, saboda kishin ƙasashensu, sun ci gaba da gina ƙasashensu. Kowa ya san cewa ci gaban da Iran ta samu a yanzu daga shekara 40 zuwa yanzu, rabinsa babu a Najeriya. Kuma abin da zai baka mamaki, Najeriya ta fi Iran arziki, ta fi Iran arziki, amma a haka Iran ta ci gaba, duk da an sa mata takunkumi, ba ta kai arzikin Najeriya ba, ta ci gaba da gina ƙasarta. Amma Najeriya babu takunkumin komai a kanta. Kullum ana haƙar ma'adanai, man fetur, meye, coal, waye waye, ana fita ana sayarwa. Amma Najeriya ba wani ci gaba, kullum ci baya ake, saboda azzaluman shugabanni da ake da su a Najeriya. Su kuma Iran, duk da an sa musu takunkumi, ba su kai har arzikin Najeriya ba, amma kullum ci gaba suke yi. Idan ka je Iran ka gani, abin zai ba ka dawo Najeriya ka gani, abin sai ya baka takaici, ka tabbatar da cewa lallai azzaluman shugabanni Najeriya take da shi suka sassacewa Najeriya arzikinta. Babu wani abu da ake yi a Najeriya wanda ya kamata sai cin amanar ƙasa. In kana neman 'yan cin amanar ƙasa na farko, ainihin 'yan cin amanar ƙasa, wallahi shugabannin Najeriya ne. Amma kuma.
Amma ka ga mutum ya fito yana taɓaɓatu, yana tuwaye shi, ka ko kunya ma shugabannin Najeriya ba sa yi. To a yanzu haka dai a taƙaice dai 'yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku ɗaya daga cikin masu kawo mana rahotanni, Ali Suwaga, a ji abubuwan da ya zo da shi na wannan takunkumi da isa ƙasar Iran ta sa duk ƙasashen da suka san sun sa mata takunkumi. To Iran ta ƙaƙafa takunkumi a mashigar Hormuz su ma a kansu. Sannan abubuwan da suke faruwa a Lebanon, insha Allahu duk za ku ji. Ga Ali Suwaga, insha Allahu bara mu haɗa ku da shi.
To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran a hukumance ta fitar da sanarwar cewa duk wasu ƙasashen da suka sa mata takunkumi, duk wasu ƙasashe da suka sa mata takunkumi kuma suke tunanin cewa za su zo su bi ta hanyar bakin ruwan Hormuz, to su sa a ransu ita ma fa za ta sa musu takunkumi da kuma jiragen su. Kun san fa ita Jamhuriyar Musulunci bayan ƙasar America akwai ƙasashen Europe da kuma ƙasashen Larabawa da yawa wanda suka sa mata takunkumi. Ku guji wani ikon Allah fa. Kawai aka samu ƙasashe, idan ƙasar America ta sa biyar, sai a samu Faransa ta sa, Ingila ta sa, Germany ta sa. Shi yasa suka taru tsawon shekara 40 suka danna wannan ƙasar, ba dama ta yunkura. Alhalin fa ita tana da gurin da idan ta sa musu takunkumi fa sai sun fita jin jiki, amma saboda miskiniyar ƙasa ce, baiwar Allah, tana ji tana gani duniya ta rubutu a kanta. To yanzu dalilin wannan faɗan da aka yi, ita ma ta farga, babu maganar cewa wai yanzu za a taɓa ta ita kuma ta tsaya. Idan aka kai mata hari, ta ɗauki alwashin cewa za ta kai hari ne a nan take a lokacin ta ga dama. Sannan kuma idan ƙasa aka sa mata takunkumi, to su tabbatar da cewa fa jiragen su da kayayyakin su da suke bi su wuce ta bakin ruwan Hormuz, to su ma za su sa musu takunkumi. Wani irin takunkumi za su sa? Idan jirgin wata ƙasar da bai sa wa Iran takunkumi ba za a sa masa fito, wato za a sa masa haraji, to ƙasar da ta sa wa Iran takunkumi za a linka mata wannan kuɗin, ita ma sai ta biya, ita ma sai ta biya sannan ta wuce, ita ma sai ta biya sannan ta wuce. Sannan kuma ta ɗauki alwashin cewa duk jiragen da ƙasar America ta taɓa mata ko kuma wasu ƙasashe suka taɓa mata, za ta kai manya-manyan hare-hare. Saboda a labarin da yake zuwa mana a yanzu fa, bayan jibge jiragen ƙasar America da ta yi akan ruwanta, to yanzu tana nan tana janye jiragenta, sauran ƙasashe ma suna nan suna janye jiragen su, sannan da yunkurin cewa za su kai musu hare-hare kenan. To sannan Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa idan ma kun janye jiragen ku kuma kuka kawo mana hari ko kuma kuka kai wa jiragen mu hari fa, to ku tabbatar da cewa za mu nemi kadarorinku a duk inda suke a faɗin duniya. Za mu nemi kadarorinku musamman a nan yankin Gabas Tsakiya, za mu kai musu mugayen hare-hare sai mun lalata su. Saboda haka Jamhuriyar Musulunci jiya ba ta yau bace, ta yau duka ɗauka ce, kuna dukanta za ta dake ku. Kuma sannan kuna sa mana takunkumi, za mu sa muku takunkumi, za mu yi mu'amala daidai yadda kuke mu'amala da mu, daidai ya ce kuke mu'amala da mu, da irin wannan mu'amalar za mu yi da ku, tunda Allah ya sa mu ne ma ya kamata mu sa muku takunkumi, ba ku ne ma ya cancanta ku sa mana takunkumi ba. Sai yasa ake cewa ko idan kaga mutum shiru shiru, idan kaga mutum shiru shiru, kana mai yana kaucewa, kana mai yana kaucewa, to ka tabbatar da cewa fa wannan mutumin ya fi ƙarfin ka. Idan ka bari ya juyo kanka, na rantse da Allah sai ka rasa inda zaka sa rayuwarka. To yanzu halin da a American da ƙasar mamaya da munafukan ƙasashen Larabawa suke da munafukan ƙasashen da suke biye wa ƙasar American, su ma yanzu suna cikin halin ha'ula'i. Ashe Jamhuriyar Musulunci ita take da wukar, ita take da naman, su ba su da komai. Amma saboda zunzurutun biyayya da tsana da aka ɗaura wannan miskiniyar ƙasar, yau gashi nan ta farko ta ce idan duk ma in ma akwai ƙasashen da ka samu, saboda yanzu idan za a biye ƙasashe, akwai wasu ma sun samu takunkumi 10, wasu 20, wasu 30, banda American, banda ƙasar mamaya. Kawai dan ƙasar American ta sa, dan kuma ƙasar mamaya ta sa, shikenan aka ɗauki tsana aka sa mata. To yanzu ita kuma za ta fara. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, komai yana tafiya normal. Wato jama'a, har yanzu dai dakarunmu, dakarun mai nasara na Lebanon, suna nan suna ta gajiyar da dakarun ƙasar mamaya, gajiyarwar ma ta fitar hankali. Wato wannan hatsabibin jirgin nan yana nan sai da gargazar sojojinsu yake da kuma da gargazar makamansu da yake. Yanzu abin ta kai ta kawo ma wannan jirgin mara matuki fa ba ma fa wai inda ƙasar mamaya ta shata ta ce nan ne bulun layi ba, wato area su Bintu Jabal, su Kuresh, ba ma area nan ba. Yanzu dakarunmu, dakarun mai nasara, suna amfani da wannan hatsabibin jirgin da ba a iya targeting ɗin shi kuma ba a iya harban shi, komai baya samun shi in dai ɓangaren wai system ne ko wani abu. Suna nan suna ta kutsawa a manya-manyan da garuruwan ƙasar mamaya suke amfani da shi, har ta kai ta kawo sun fara shiga biranen su. Amma kun san tunanin ƙasar mamaya ko kuma tunanin sojojin ƙasar mamaya da kuma ita kanta a ƙasashen da suke ɗaure musu gindi irin ƙasar America, kun san tunanin su? Tunani ne suka ɗauka suka ba suka ɗauka a kudanci a Lebanon, kamar irin tunanin da suka yi a Gaza. Kun san da cewa ita ƙasar Gaza, Palestine, ƙasa ce wanda daman a zagaye take da makiya. Idan na ce a zagaye take da makiya, kuma sannan sama da wajen shekara 70 tun da aka ƙirƙiri ƙasar mamaya take hannun ƙasar mamaya, sun santa. Kuma sannan koda da ruwan shan su ne, ƙasar mamaya ce take bashi ruwan sha bayan shiga da fita. Duk wani abin da kuke tunani ta ko ta inanta makotanta makiyanta ne, kuma sannan suna yi wa ƙasar Yahudawa aiki ne. To fa ita ƙasar Labanan ba haka take ba. Ita ƙasar Labanan daman fil azal abin da ƙasar mamaya ta so ta yi a Gaza har aka kai wannan marhalan, to haka ta so ta yi a Labanan, inda dakarun mai nasara suka ce ba su yadda ba, ake gwabza faɗa tun daga wannan lokacin har yanzu, wanda taku ɗaya ba su isa su yi shi daga bakin bodar a ƙasar mamaya zuwa bakin bodar Labanan ba. To su ɗaukan da suka yi a yanzu, tun da aka koma aka yi yaƙin kwana 40 ɗin nan, sai suka shata iya inda dakarun mai nasara suke da wannan garuruwan da suka ci gaba da kai manya-manyan hare-hare, suka ce ba za a koma nan ba, za su je su yi bincike a wannan gurin. Su nufin su, idan suka tsayar da yaƙin yanzu kuma suka sa ido, duk da irin kashe sun da ake yi, da irin lalata sojojinsu da ake yi, da irin lalata makamansu da ake yi, su gani suke yi za su yi nasara kamar yadda suka yi a Gaza. Kun san a Gaza yanzu da za a je a ɗauko irin asarar da suka yi musu da irin dubunnan sojojin da suka kashe musu, ba dan ƙasar American ba da kuma sun ƙasashen Tura da suke goya wa ƙasar mamaya baya ba, da yanzu ƙasar mamaya babu. Iya dakarunmu na Gaza sun isa sun gama da su. Amma da yake duniya ce a bayanta, kuma duniya tana goya mata baya, inda suka ce za su ci gaba da yi. Saboda me? Saboda su dakarunmu, dakarun Gaza kenan, ba su da ɗaurin gindi. Ƙasa ɗaya ce take ɗaure musu gindi, ita ce Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Daman ƙasa ta biyu ita ce Siriya. Tunda kuma suka sawa shugaban ƙasar Siriya ido, ya tashi ya yi gudun hijira ya barta, sai ya zama sai Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci kuma ba a bakin boda da ƙasar Gaza take ba. Shi yasa duk wani taimako da wani sa ido, su kuma ƙasashen nan irin su Masar, su Jordan da dai sauransu, ga baki ɗayansu suna yi wa Yahudawa aiki ne, kuma suna yi wa ƙasar Amerikan aiki ne. Har ma wasu daga cikin shugabannin jamhuriya Palestine din, muna kawo muku irin su Abdullahi Abbas, duk suna yi wa Turawa aiki ne, suna Yahudawa aiki ne, kun sani. To yanzu wannan tunanin da suka yi, sai suka zo suka ɗaura shi a Lebanon. Suna ganin cewa irin nasarar da suka samu da irin dogon zango da suka yi da irin ɗaura Gaza da suka yi, sai suke tunanin cewa haka za su yi wa dakarunmu, dakarun mai nasara, su samu nasara, ko da za a yi bi tsawon lokaci, ko da za a ci gaba da kashe su, ko da za su yi ai tun da dai suna da American, suna da ƙasashen da za su dinga tura mu, suna da kuɗaɗe, suna da inda za su je su dinga ɗauko hayan sojoji, idan aka ci gaba za su samu nasara kamar yadda suka samu a Gaza. Nan fa dakarunmu, dakarun mai nasara, suka ce musu, ai ba ku san wannan ba. To yanzu gashi nan ana tara gargazar su, ana tara gargazar su inda suke so, inda suka shata, suka sa, suka ce blue line ɗin nan, inda ba za a yi, ko da za a tsage ta wuta, ba za a tsage ta wuta da wannan gurin ba, za su yi bincike. To wannan gurin kaɗai yanzu ya gagare su shiga. Bayan ya gagare su shiga, sannan ana bin su har cikin gidansu, ana musu dugu-dugu, ana musu kata-kata, ana musu, su da kansu ma yanzu sun ma rasa me za su yi. Na farko, yanzu an daina amfani da missile din. Idan bindigu ne, an daina amfani da su. Idan bama bamai ne, an daina amfani da su. Wannan jirgin dai da yan comedy suke amfani da shi, yan shirin fim suke amfani da shi, shine wanda suka canja mai seti, kuma sannan suke ci gaba da gargazar su. Kuma ga su ana mugun raunata su, gashi abin ta kai ta kawo har cikin gidansu. Yanzu maimakon da a harba missile 100, 150, 170, ƙasar mamaya ta harbe kusan rabi daga ciki ko kuma kusan kwata daga ciki, bai wuce ɗaya ne zai sauka ba. Yanzu an daina wannan. Yanzu wannan jirgin ne idan sun harba 20 20 ɗin nan zai je ya fada. Na farko, Iron Dome ba ganin shi yake ba. Na biyu, duk wani abun da kariya ba gani yake ba. Yanzu gashi nan yana bi, yana bi, yana lalata Iron Dome ɗinsu da abin kariyar su, yana shiga bare bare ɗinsu, yana lalata sojojin. Sun rasa yanda za su yi, kuma sun rasa ina za su kama. Sannan kuma munafukan ƙasashen ba za su iya komai a kai ba. Sannan inda suke so su yi bincike su gano ramin ƙasa na dakarun mai nasara, su gano inda suke haɗa makamansu, su gano makamansu, abin ya gagara, abin ya gagara. Idan kuma suka ce za su ci gaba da wannan fa, to fa za a kai su ƙasa ne fa, za a kai su ƙasa ne. Ina zo ku gane cewa Lebanon ba Palestine ba ce, dakarun mai nasara ba dakarun Gaza ba ne. Wannan wani sabon salo ake wanda idan ba a yi wasa ba za a tafi da ƙasar mamaya ne baki ɗaya. Saboda haka Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a bata kansu. Wannan shine takaitaccen ƙarin bayani da zan muku.
‘Yan uwa jama'a, an ji ɗaya daga cikin ‘yan gwagwarmaya kuma mai kawo rahotanni akan abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya da sauransu, wato Ali Suwaga. A yayin da an je yacce Ali Suwaga ya bayyana, muka kawo muku yacce Ali Suwaga ya bayyana yacca ita ƙasar Iran ita ma ta ƙaƙaba takunkumin wucewa ta mashigar Hormuz ga duk ƙasar da Ta san cewa ta sa mata takunkumi sama da shekara 40 zuwa yanzu da ta wuce, inda ta tabbatar da cewa ƙarya ne, ba wata ƙasa da za ta ba wa dama ta shige da ta mashigar Hormuz. Sannan an ji abubuwan da yake faruwa, gumurzun da ake ci gaba da yi a nan ƙasar Lebanon da sauransu. Sannan kun ji, 'yan uwa, wacce dai muka kawo muku, muka tsaya muka compare and contrast tsakanin Iran da Najeriya, wanda har ila yau, 'yan uwa, wallahi ya kamata mu waye. Shugabannin Najeriya azzaluman shugabanni ne a Najeriya. Wallahi mutanen nan ba abin da suke wa al'umma sai cutar da al'umma. Ya kamata al'umma mu waye sosai. Wannan zaɓe da za a zo a yi a Najeriya, ka san wa za ka zaɓa. Kullum fa Najeriya baya take ƙara take komawa. A da ba mu ba ruwanmu da wani da hayaniya da ake na wani Boko Haram, bandits, waye waye, amma a hankali a hankali sai da a tafiya tana tafiya aka zo aka ƙirƙiri wa'annan abubuwan a Najeriya. Abubuwa sun kacame, kullum ƙasa ƙara komawa baya take, kuma Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe na gaba-gaba masu wanda Allah ya hore wa arziki a duniya gaba ɗaya kaf, amma Najeriya tana koma. Ka ji duk irin wai shekara fa 40 da sa Iran takunkumi, amma a haka Iran kullum ci gaba take, take ƙara gina ƙasarta. Kullum ci gaba take, take ƙara gina ƙasarta. Shugabannin Iran wallahi suna kishin Iran kuma su nemi wa Iran jagoranci na gari, abin da ya kamata. Amma mu Najeriya, duk da babu takunkumi a kanmu, kullum Najeriya ƙasa take yi, kuma kullum ana haƙar arziki a Najeriya. Wannan abu da me ya faru? Allah Ubangiji ka ba mu shugabanni na gari. Duk wanda yake da hannu wajen zaluntar Najeriya, Allah ya mana maganin sa, amin. Mu tara a gaba insha Allah. 'Yan uwa, ku ci gaba da kasancewa tare, za mu ci gaba da kawo muku dukkanin sababbin update ɗin da muka ya zo, insha Allah za ku gani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.